Maudu'i ne ɗan kaɗan wanda nake gani yawancin lokaci a irin wannan muhadarat kamar ana wato kusan muna shiru a kansa. Shine matsalar matsayin mata da kuma yadda aka ajiye su a cikin mujtama na musulunci, ko wani ya tasiri akan rashin ci gabanmu, kuma menene ya kamata zama matsayinsu a cikin mujtama na musulunci a wannan zamani.
Mace mu ba ta ‘yanci na me? ‘Yanci na a yi talla da ita a wurin sai da kayayyaki, a ga kyawunta, a yi ta sayayya. Kaga musulunci baya so a tozarta mace irin wannan. Mace a ce tana da ‘yanci, ba ta daman ta fita a titi, duk inda aka neman ta za a same ta ga ta nan a jefe, a ɗauke ta cikin sauƙi. Wannan musulunci ko kaɗan ba zai goyi bayan wannan ba. Kuma duk wani da'awar cewa yanda mace ta kai a halin da yanzu ake ciki a wasu ƙasashe masu da'awar cewa sun ci gaba ɗin nan, abin da mace ta kai kaga ta zama dabba, kuma an sa ta maimakon namiji musulmi ya ɗauki nauyinta, an sa ita tana ɗauke da nauyin kanta, wataƙila ma a wani wuri ta zama baiwa tana wa namijin aiki, ke amfani da abin da take yi. Haka adalci yake ko kaɗan? To yaudara ake wa mata, yaudara ake wa musulmi marasa tunani kamar su Qasim Amin da makamantansu, waɗanda suka kawo sunnar tsaraici da sunnar rashin tsari, sunnar ba mace ‘yancin ta haɗa kanta da kowane miji a duk inda suke, duk lokacin da ta ga dama irin wannan.
Kowane namiji ma zai gani ba.
Eh, kowane.